Farashin wasu daga cikin kayan abinci ba su motsa ba a sassan kasuwannin Najeriya, inda ake ci gaba da sayar da buhun shinkafar Hausa a ₦100,000 zuwa ₦105,000 a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna. Sai dai buhun shinkafar ta fi tsada a kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna da kasuwar Dawanau ta jihar Kano, wadda suke saidawa ₦110,000 kamar yadda yake a satin da ya shuɗe. ₦85,000 zuwa 90,000 ne kuɗin buhun shinkafar a kasuwar zamani da ke jihar Adamawa. A wancan sati ma ₦85,000 aka saida. Farashin yana nan kamar na makon jiya da aka saida ₦95,000 a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina. Ita ma kasuwar Mile 12 ta jihar Legas da ke yankin kudancin ƙasar ₦100,000 daidai ake ci gaba da saidawa. A ɓangaren shinkafar Bature ₦70,000 ne kuɗinta a kasuwar zamani ta jihar Adamawa da kasuwar Mile 12 da ke jihar Legas. Bayan farashin ₦65,000 da aka saida buhun shinkafar a kasuwar zamani ta jihar Adamawa, a Mile 12 ta Legas aka saida ₦62,000 a makon da ya wuce. Ita kuwa kasuwar Dawanau jihar Kano ₦60,000 ake sayar da buhun shinkafa 'yar gwamnati bayan ₦65,000 da aka sayar a baya. Sai kasuwar Giwa jihar Kaduna wadda ake saidawa ₦85,000 tsawon makonni. Ga ma'abota cin ƙosai ko alala musamman a yanzu da ake cikin watan Ramadan, farashin buhun wake ya fi tsada a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas, wanda ake sayar da buhun a kan ₦120,000. Amma dai ₦85,000 ake sayar da buhunsa a kasuwannin jihohin Kaduna da kuma Katsina. Hakanan aka saida a satin da ya shuɗe. Kuɗin buhun wake bai sauya ba a kasuwar Saminaka jihar Kaduna da ake saidawa ₦70,000. Sai kasuwar zamani da ke jihar Adamawa ake sayarwa ₦85,000 zuwa 90,000. Bayan ₦90,000 cif da aka saida a baya. Farashin ya sauko da ₦5,000 a kasuwar Dawanau jihar Kano da ake saidawa ₦80,000 daga ₦85,000. Buhun masara ₦30,000 ake saidawa a kasuwannin jihohin Kano da Adamawa. Sai dai a makon jiya ₦32,000 zuwa 35,000 aka saida a kasuwar Dawanau ta Kano. A kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina ₦34,000 ake sayarwa a wannan mako da makon jiya. Masara ta fi tsada a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas da buhun yake a ₦40,000. An samu ƙarin ₦3,000 kan farashin masara a kasuwar Giwa jihar Kaduna da farashin ya fara da ₦28,000 zuwa ₦30,000. A Saminaka ta jihar kuma ₦25,000 ake saidawa. Farashin taliyar spaghetti kuwa ta sauko da ₦1,000 a kasuwar Dawanau ta Kanon Dabo, wacce ake sayar da kwalin a ₦12,500. Sai kasuwar zamani ta jihar Adamawa ake sayarwa kan kuɗi ₦12,500 zuwa 13,500. A kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina aka samu ragin 1,000 daga ₦15,000 na baya. Taliyar ta fi tsada a kasuwar Giwa jihar Kaduna da ake saidawa ₦16,000. Ita kuwa kasuwar Mile 12 jihar Legas ₦15,500 ake saidawa. A kasuwar Saminaka jihar Kaduna, ₦13,500 ne kuɗinta har zuwa wannan lokaci. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.